Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 83. Kallon rashin gamsuwa da amsarsa suka bi shi da shi, amma ba su ja zancen da tsawo ba, suka rabu da shi kawai, saboda sun san muddin ya tafi Maraɗi sai ya saki auren Falmata, ba zai yiwu ya bijirewa iyayensa ba. Bayan tarin laifin da ya yi musu muni, ba su bi ta kansu Falmatan ba, bare su masu sallama suka fita a gidan cikin motar tafida suka bar Yusufa shi ɗaya tal a ƙofar gidan. Matsawa gefe ya samu waje ya tsuguna, kewar ɗiyarsa tare da ciwon rashinta suna taso masa. Kwanakin da suka biyo bayan mutuwarta ba su zo masa da sauƙi ba. Sanin da ya ba ta raye a duniya yana murƙushe duk wani kuzarinsa. Baya iya bacci, daga ya rufe ido fuskar ta ke yi masa gizo. Muryar tana amsa kuwa a kunnuwansa. Baya son doguwar magana da za ta katse shi daga yin addu'o'i ko abinci, sai yunwa ta kai masa makura yake iya tsakura ya ci. Ƙaunar mama daban ce a wajensa, ko cikin abubuwan da ya fi so a duniya tana a sahun farko. Ya san a cikin 'ya'ya ba zai samu ita ba a samun zallar so da ƙauna daga wajensa ta yi zarra haka. Sai gashi tafiya bata miƙa ba, mutuwa ta shafe tsakaninsu. Ta ɗauke masa sanyin idaniyarsa, ‘yar da silata ya haɗu da Fatima Zara har ta yi sanadin ƙulluwar aure a tsakaninsu ta wanzu tsawon lokaci tana ƙulla kusanci a tsakaninsu, har sai da ta sa bai fargaba ya faɗa tsindin cikin ƙaunar innar tata. Tunanin Falmata ya zo masa a tun ranar mutuwar mama, rabon da ya sanya ta a ido ko ya ji muryarta. Ya san tana cikin halin ɗimuwa kwatankwacin wanda yake ciki, tana kuma buƙatar lallashinsa. Sai dai ba shi da wani sauran dauriyar sake fuskantar wani rashin hankali da zai iya tasowa daga gare ta bayan sanin da ta yi cewa shi da ya kaka sun rufe ta akan alaƙarsu da haihuwar mama. Ba shi da tabbaci kan yadda ta ɗau lamarin, don haka ya zaɓi ya bata iska. Kafin zuciyarsa ta gama yanke shawara kan hukuncin da yake son zartaswa a gobe. Ya kaka da Falmata sun yi kwanaki 2 cike da kewa da jin ciwo na rashin mama. Koyaushe su suna kulle a ɗaki, ba sa fitowa falo wajen da su Obbo suke bare su ga juna. Hajja ita ke kai kawo kula da lamuran gidan, ko abinci kai musu take yi har ɗaki, duk kuwa da cewa ba sa yi masa wani cin kirki. Wani irin zaman shiru suke yi mara armashi da tunda suke su biyu, irin shirin mai kama da na tsakanin baƙin juna bai taɓa gifta tsakaninsu ba. Kowace tana jinyar ruhinta. Yau bayan sun idar da sallar azahar suna bisa sallayinsu, Falmata ta dubi sashen da ya kakan take, ta kira sunanta a hankali. "Ya kaka." Ya kaka ta ɗago kanta daga karatun da take yi, ta amsa kiran da ta yi mata tare da tasowa ta dawo kusa da ita, ta zauna ta riƙo hannunta da irin kulawar da ta saba bata tun tasowarsu. Falmata ta ƙure kallonta ga fuskar ya kaka da take iya hango haskenta ta ce, "Ya kaka, ki faɗa min, ki bani labarin tsakaninku." Ta yi shiru kaɗan. "Ki bani labari na gaskiya tsakaninku da baban mama, kuma ki bani labarin rayuwar da kika yi bayan haihuwar mama alhalin ba kya tare da mu. Ki bani labarin gaskiya, ya kaka." Shiru ya kaka ta cike da zulumi, sai dai ta san abu ne da ita ta san da faruwarsa tun gabanin ta tambaye ta, don haka ya zama dole ta sanar da ita dukkanin wata gaskiya da ta nemi da ta sani. Muryarta babu kuzari ta fara bata labari tun daga rana ta farkon haɗuwarsu da Yusufa har zuwa ranar rabuwarsu ta ƙarshe. Ta ɗora da ci gaba da sanar da ita irin gadar zaren da Sami Baby ta haɗa mata tun kafin zuwan ranar haihuwar mama. Da a ƙarshe ta yi nasara ƙarƙashin jagorancinta da mummunar huɗubarta ta yi tasirin raba ta da rayuwarsu ita da mama 'yan mintoci kaɗan bayan haihuwarta. Dakatawa ta yi tana jin tashin hankalin yadda Falmata ta zare hannuwanta daga cikin nata, ta ɗago kai tana kai kallonta ga fuskar ta, ganin yadda hawaye suke zuba daga gurbin idanun Falmata ya ruɗa ta. Sai dai Ba ta da wani zaɓi illa ci gaba da sanar da ita gaskiyar komai kamar yadda ta alƙawarta. Ba ta tsahirta ba sai da ta gama tas da bata labarin rayuwarta a garin Abuja, gidan Sami Baby. Taimakon da Maman Maryam da 'yarta Lubna suka yi a rayuwarta har zuwa komawarta gida Maiduguri wajen Farfeso. Ta ɗago kanta tana nazarin fuskar Falmata wacce ta yi ƙasa da idanunta, ya zuwa yanzu ta daina hawaye, riƙe hannuwanta ta sake yi, muryar tana rawa ta ci gaba da cewa, Falmata, na san ni mai laifi ce a wajenki, amma don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Na yi komai ne gurin ƙoƙarin na ba ku rayuwa mai kyau. Ban san cewar a ce na kama hanya ne na rusa mana rayuwa ba. Ki yafe min, ki zo mu koma Najeriya wajen Baba Professor, shine kaɗai mutumin da ba zai kore mu ba. Ki rabu da rayuwa da Yusuf kamar yadda mama ta bar mu. Shi ɗin ba kowa ba ne da ya wuce maƙaryaci mayaudari da miƙewar da Falmata ta ita ta hana ya kaka ƙarasa zancenta. Da kallo ta bita lokacin da ta nufi ƙofar banɗakin, ta tura ta shiga ta rufe ƙofar ba tare da ta waiga gare ta ba. Zama ta cikin wani irin yanayi mai cike da rashin madafa, nadama na sake lulluɓarta. Ko Falmata bata buɗe baki ta ce mata komai ba, ta fahimci tana fushi da ita. Fushi kuwa mai tsanani da ya sa ta ji tsoron sake yin wani yunƙuri domin tana gudun faruwar wani abu marar daɗi a tsakaninsu. Fiye da mintuna 30 ta kwashe a zaune tana jiran fitowar Falmata daga ban ɗakin da tun da ta shiga bata jiyo motsinta ba. Har ta fara tsorata tana tunanin tashi ta kira ta, sai ta ga ta murɗo ƙofar ta fito. Daga fuskar ta tufafin jikinta a jike suke, sai ta yi kasake tana binta da kallon tsoro, ganin yadda idanunta suka kumbura alamun kuka ta mai tarin yawa. Kayan jikinta ta sauya, ta zo ta janye sallayarta da take gaban yakakan, ta matsa gefe guda ta fara sallah. Gaban jikinta gabaki ɗaya sun daɗa sanyi, shirin Falmata kuma ya sa ta ɗebe tsammani. Cikin zuciyarta sai ta fara tunanin mafita. Ta shiga bijiro mata da komai da ya wakana daki-daki tsakaninta da Yusufa, wanda tuni ta fahimci kasan nata laifin yana neman zarta na Yusufa tun da a farkon fari ai ita ta fara ba da kanta cikin salama. Sannan ta ci gaba da zaman raƙuma da akala raƙumi da akala wajen biye masa aikata zunubi. Mafi girman laifin da ta aikata shine gudu da ta yi ta ƙyale mama da Falmata, wanda ta nan ne Yusufa ai ya fita amfanarwa ga rayuwar mama da ya haɗa su da ita da Falmata, ya tallafa har ma ya zamto sanadin samun lafiyar idanunta, wanda tun akan hanyar su ta zuwa Nijar Hajja ta sanar da ita samun lafiyar idanun Falmata. Ranta kuma ya cika da farin ciki da ta ƙi nuna shi a fili saboda kada ta nuna yabawa ga Yusufan bayan tarin laifin da take tuhumarsa da shi da kuma ƙudurin da take tafe da shi na son raba zaman nasu. Sai dai a yanzu da irin yanayin da Falmata ta nuna mata bango alamun zata bata ga alamun za ta samu haɗin kanta cikin sauƙi ba. Ita kuwa ai bata da sauran ƙarfin zuciya, mutuwar mama ta ƙwace mata duk wani karsashi nata. Jan an kira sallah ya sa ta miƙe ta ɗaura alwala, ita ma ta tada sallar la'asar. Bayan sun idar gani ta yi Falmata ta miƙe ta hau gadonta ta kwanta tare da jan bargo har kai ta rufu, duk kuwa da cewa garin babu sanyi. Jigum ta yi tana hangenta kafin ta ce, "Falmata, garin ai babu sanyi, me yasa kika rufu haka?" Biris da ita bata amsa ba, jikinta sai ya sake yin sanyin sanin da ta cewa Falmatan tana jin ta sare kin tanka mata ta yi. Sai ta miƙe ta naɗe sallayar ta takunta ba ƙarfi ta fita ta ja mata ƙofar ɗakin. Bata yi taku uku ba ta ji ƙarar sanya wa ƙofar makulli da Falmata ta yi. Sai ta hango tana kallon ƙofar ta yi murmushi mai bayyana ciwon da zuciya ke yi. Hawaye na taruwa a gurbin idanunta ƙwarai, abin da ta fuskanta daga Falmata a yau ya taɓa ranta. Ɗakin Hajja ta koma, bata sake bin ɗakin Falmatan ba. Daren ranar babu wanda ya ci abincin dare a tsakanin su ukun, Yusufa, ya kaka da kuma Falmata. Haka kowannensu ya kwana yana saka abin da yake ganin zai fishe shi. Ƙarfe 4:30 da Hajja ta farka ta tarar ya kaka ta haɗa kayanta kaf cikin jakar da ta zo da shi, da tana zaune shiru ta jingina kanta da cikin bango. Tausayinta ya kama Hajja, bayan ta ɗaura alwala ta fito sai ta zauna a gefenta.
Ya kaka uwar mama ta kira sunanta, bata amsa ba, amma ta mai da hankalinta gare ta. Ya na ga kin ɗauko jakar kaya haka ko tafiya zan yi Hajja? Yau zan koma Najeriya, daman domin na gansu na zo, kuma ai na gansu, na ga mutuwar mama a idanuna, babu sauran zama da zan sake yi, zan tafi yau. Ta ƙarasa zancen hawaye masu ɗumin gaske suna sauka daga idanunta. Kamo hannunta Hajja ta, muryarta a tausashe ta ce, ki yi haƙuri ya kaka, dukkanin abin da kika ga ya faru ga rayuwar bawa tun gabanin a halicce sa yake a rubuce cikin ƙaddarar rayuwarsa. Kar ki bari shaiɗan ya raba tsakanin zumuncin ku ke da 'yar uwarki. Kan abin da ya gabata ku duka uku ƙaddarar rayuwarku ce ta zo a haka. Ke ke ce babba, ki riƙe zumuncin ku kam, kar ki bari kowanne mahaluki ya shiga tsakaninku. Ku biyu ne rak a duniya, ko kuwa kuna da wanda ya wuce junanku ne? Girgiza kai ya kakanta ya alamun a'a, sai kuma ta ce, Hajja, amma Falmata ta samu wanda ya fi ni. Kul, kar ki bari zuciyarki ta miki mummunan saƙa da za ta wargaza muku zumuncinku. Ki yi haƙuri ki mai da komai ba komai ba. Ki yi haƙuri da jarabawa Ubangiji, Allah zai miki tukuici da mafificin abin da duk kika rasa. Kin ji ko? To, ta amsa tana share hawayenta. Hajja ta ci gaba da cewa, yanda kuka haɗu kuna murnar ganin juna, kar ku rabu kuna zargin junanku. Ku rabu da farin cikin da zai ƙara danƙon zumuncin ku. Kin ji ko? Na gode Hajja. Shiru suka yi suna sauraron lokacin da suka ji an taɓa ƙofar falon, sai dai ba su kawo komai a rai ba. Ga zaton dukkaninsu Falmata ce ta dawo daga turakar mijinta. Hajja ta ɗora da ci gaba da yi wa ya kaka nasiha tare da gwada mata girman zumunci da ya sa ta jin sabuwar ƙaunar 'yar uwarta na game mata jinin jikinta. Lokacin da gari ya sha sai ta fito falo da jakar kayanta tana jiran fitowar Falmata domin su sallama ta kuma sake neman yafiyarta. 'Yan kuɗaɗenta kimtse kumshin 13,000 a kulle a mararta, sai ta ware 3,400 za ta ba wa Falmata kyautar su, ita kuma ta san 10,000 zai sada ta a birnin Maiduguri har ƙwaryar gidan Farfesa. Zaman fiye da mintoci 10 ta yi lokacin da ta ji an shigo fala. A hankali ta kai ganin ta kansa, yana shirye tsaf cikin kakinsa na soji, sai ta tuno da ganin da ta yi masa a baya can. Da sauri ta ɗauke kanta ta mayar da ganin ta ƙofar ɗakin Falmata. Shi ma a ɗarare ya ƙaraso falon, fuskarsa babu walwala. A kusan tare suka furta kalmomin ina kwana. Shi ya riga ta amsa da lafiya, sai duk suka yi shiru. Shi bakinsa ɗauke yake da jawabi duk da cewa a yau ya hango sassauci daga gare ta a karon farko. Ƙarasowar Hajja wajen ya sa shi zama akan kujerar da take kusa da shi. Gaisawa suka yi tana sake yi musu ta'aziyya su duka biyan. Har ta miƙe sai ya ce, Hajja, ina Fatima? Hajja ta ce tana ciki. Babban soja, a kira ta ne? Eh Hajja, a kira ta. Hajja ta nufi ɗakin Falmata. Haka kawai ya kaka ta ji zuciyarta ta tsinke. A karo na farko ta ji tsoron kar Yusuf ya fita cewa ya saki Falmata da tuntuni ta fahimci ta faɗa son shi. Tausayi tausayi take ji, ita ta san yadda raɗaɗin so yake, ba ta fatan Falmata ta ɗanɗana zogin rasa masoyi. A yanzu za ta so Falmata ta tsira da masoyinta, abin da ke cikinta kuma ya rayu kusa da mahaifinsa ƙarƙashin gatan uwa da uba a lokaci guda. Don haka ta yunƙura da zumma yin magana ta shaida janyewar ƙudurinta a kansa. Fitowar Hajja ya katse ta inda take sanar da su Falmata ba ta ɗakin. Tana ina Hajja? Yusufa ya tambaya da ɗan shakku a muryarsa. Ban sani ba babban soja, kuma ba ta can sashen naka? Ya miƙe tsaye lokacin da yake cewa ba ta can, ai Fatima bata je sashe na ba. Su dukkaninsu sai suka yi tsaye cikin ɗarsuwar sabon rashin tashin hankali a rayukansu. Kamar haɗin baki sai suka bazama neman ta lungu da saƙo na gidan. Yusufa da ya kaka suna haɗawa da kwala kiran sunanta, amma ko alamu babu kuwarta a gidan. Dawowa suka yi suka haɗu a falon. Zuwa lokacin ya kaka kuka take yi, shi ko Yusufa idanunsa ne suka kaɗa jawur da wani irin tasowar mummunan ɓacin rai. Lokacin da tunaninsa ya gama hasaso masa abin da ke faruwa, ya dubi ya kaka da wani irin sauti ya ce, ina kika kai ta? Ina kika ɓoye min matata?
Ki yi gaugawar sanar da ni kafin ki riski fushi na, ya kaka. Ya kaka ta zaro ido da maɗaukakin mamaki tana kallon sa. Ita Yusufa yake nufin ta sace Falmata ƙanwarta? Wane irin mummunar kalma ne wannan yake jifanta da su? Sabon ɓacin rai ya bijiro mata. Cikin motar ƙirar Golf 2 wagon da take shilla gudu akan titin da zai sadu da jihar Tahuwa. Falmata ce a zaune daga kujerar da take ɗaure da direban da bakinsa yake cike da goro, yana ta bin waƙar Sa'adu Bori mai taken "Soyayya abin yi ce" da take tashi ta cikin sifikun motar kamar zai fasa mata dodon kunne. Ta kare fiye da rabin fuskarta da ɗan kwalin doguwar rigar jikinta da ta sanya hijabinta a madadinsa. Ita ɗaya ce kwalmace a cikin motar, sauran mazauna gidan baya na motar duk maza ne, matasa majiya ƙarfi. Lokacin da ta samu isa tashar mota na birnin Niamey da misalin ƙarfe 5:30 na asuba, babu yawaitar mutane a tashar. Da ƙyar ta samu wani dattijo ɗan kamasho inda ta shaida masa Maiduguri, jihar Borno, Najeriya take son zuwa. A mamakance dattijon yake kallonta kafin ya ce mata, "Kai tsaye Borno zaki tai daga nan yarinya, ko dai Sokoton Najeriya zaki tai daga nan a can kuma ki tai Borno?" "Maiduguri zan tafi daga nan baba, dan Allah ka kai ni motar da za ta tafi da ni can." Ta bashi amsa tana share ƙwallon da ta ƙi tsayawa a idanunta. Da sauri ya tare ta da cewa, "A'a yarinya, batun ba na kuka ba ne. Kin ga ita motar Borno daga nan ai wahala take, hatta ba ta samuwa haka a sauƙaƙe, saboda Borno daga nan tahiya ce miƙaƙƙiya kamar ta mai neman yada shege, sai kin tai zuwa Zandar, daga nan ki shiga ta Diffa kafin ki tsallaka boda ki shiga yankin Mobar ta jihar Borno Najeriya. Anya yarinya kina mace budurwa ɗanya shakaf kya iya wagga tafiya ta mazaje?" "Zan iya baba, Allah zan iya. Zan tafi ga ka taimaka min." Ta ce zuciyarta na sake aƙaƙewa kan tafiyar ta ce kaɗai mafita a gare ta. "To babu laifi, bara shi Malam Ahmadu Gayu ya iso, domin shi ɗaya yake wannan dogon zangon. Allah ya sa dai 'yan tangaran ba su riga sun kama kujerun motar ba. Dawo daga nan ki zauna, nan ba da jimawa ba zai iso." A ɗarare ta zauna akan wani ɗan dandamali, ba don ranta ya so ba, domin a matsa take ƙwarai da ta bar yankin. Zaman mintoci 10 kawai ta yi, zaman mintoci 10 kawai ta yi sai ga motar Ahmadu Gayu, wata wankakkiyar Golf wagon ce da ta ci uban dilken da ake yi wa tsaffin motoci da ake son tada musu da komaɗa tare da ɓoye musu tsufansu. Ta yi zaton za ta ga wani matashin saurayi jan ana masa inkiya da Gayu, sai ta ga wani dattijon da ya tasamma shekaru 60 amma ya ƙi sarewa daga yin gayu, domin kuwa a tsuke yake cikin ƙananun kayan da suka ɗau guga. Ya ci zanzaro, kan nan nasa da sanko ya cinye rabi, rabin kuma gashi ne a tare himili guda da aka yi wa shampo a taje tsatsaf yana sheƙin mai. Da iso da fitowarsa a gurin ya ɗau ƙamshin ƙaƙƙarfan turarensa na 999 for Male. Bai jinkirta ba ya fara goge jikin motar da a zahiri babu wani datti sai 'yar ƙurar da ba a rasa ba. Ɗan kamashin nan shi ya yi sauri ya samar mata wajen zama, domin kuwa kamar yadda ya yi zato har an riga an kama kujeru huɗu na bayan motar, wajen mutum ɗaya tak ya rage. Da haka Falmata bata ja ba lokacin da aka yanka mata adadin kuɗin da za ta biya, ta ƙirga kuɗin daga ciki 'yar ƙaramar jakar hannunta da ita ce tal abin da ta riƙe, ta ba su ta shiga gaban motar ta zauna. Sauran mutanen huɗun da yake da daman su sun riga sun kama kujerun motar, suna zuwa shiga suka yi, ba a ɓata lokaci ba. Ƙarfe 6 cif motar su ta bar cikin tasha ta hau hanyar da tafiyar da za ta iya kai su kwanaki 2 kafin isar su yankin jihar Borno, Najeriya. Tunda suka kama hanya ta kwantar da kanta jikin gilashin bayan ta rufe rabin fuskarta. A zahiri ta ɗora idanunta ne a bisa kan titi da ƙura irin ta juyin yanayin shigowar bazara ke tashi daga kan rairayin hamadan da ke gefen titin. Sai dai can cikin tunaninta, ruhinta da ƙwaƙwalwarta sun zurfafa ne cikin tsinkayen makomar rayuwarta tare da rarrabe fari da baƙi.
Don a jiya da ta san hakikanin gaskiyar komai take jin tamkar mafarki ne ta yi ba ido biyu ba. Ta yaya za a ce mutane biyu masu girman daraja a rayuwarta sun yi mata irin wannan mummunan rufa-rufai? Ashe baban mama da ta ɗauka duk wani aminci da yarda ta bashi, ta riƙe shi a matsayin mafi nagarta cikin mutane, shi ɗin mayaudari ne, fasiki, ya yi zina da yayarta, ya gudu ya barta da ciki tsakanin rayuwa da mutuwa, sannan daga baya ya dawo ya yi ƙarya ya aure ta. Shi yasa ma yake shiga gigita da ɗimuwa a duk lokacin da ya yi yunƙurin sanin irin alaƙar da ta ƙulli tsakaninsa da ya kakan. Ashe azzalumi ne. Ya kaka ta cutar da ita tun farko da bata taɓa sanar da ita irin alaƙar da ta ƙulla ba har ta kai ga samar da mama. Ashe san da ya kaka take ikirarin tana yi mata bai kai nan ba, tunda har ta iya guduwa ta bar su ita da mama jaririya akan ɗa namiji, ba ta ko tausaya musu ba. Ta tuno irin yadda fitar ya kaka daga rayuwarta ya jigata mata rayuwa, da ta tuna irin halin kunci da ciwon rai da ta yi fama da shi. Ta tuna da cikin kowane irin yanayi na farin ciki ko baƙin ciki a rayuwarta tana yin su ne tare da tarin kewar yakaka. Bata taɓa saɓawa ba da rashinta, bata taɓa daina kukan mutuwarta ba, kamar yadda cikin duk wasu sallolinta bata tashi ba tare da ta yi mata addu'ar samun ramar Ubangiji ba da yafiyarsa. Ma sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa muni lafiya.